قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a wannan halka ta shirya ta Qur'ani. Wannan shine halka ta 8. A wannan halka za mu tattauna daga cikin shiryar Alƙur'ani wanda zai haskaka mana rayuwarmu, mu ga haske a duniya kuma mu ga haske a lahira, wanda zai zama tsira gare mu a duniya, tsira gare mu a lahira, sannan tsira ne ga iyalanmu. Shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bautar da mu a matsayinmu na bayan Allah subhanahu wa ta'ala, a matsayin cewa Allah Maɗaukaki yana so mu ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine Allah Maɗaukaki cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ku duba yadda Allah Maɗaukaki yake bayani filla filla a cikin shari'ar Qur'ani. Allah ya ce qul aili ummatika ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, ka gaya wa al'ummanka ya kai manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa, kai ɗan uwana mai kallo na ko mai sauraro, in kuntum tuhibbuna Allah, in kaga shartiyya kenan, inda gaske ne kuna son Allah, sai Allah ce fattabi'uni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yuhibbukum Allah, to Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sa'annan kuma zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne, mai jin kai. To kaga a wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gaya min, a gaya maka, a gaya miki, a gaya mana gabaki ɗaya, in har muna ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala to mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan muka bi manzan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai shiryar da mu, sa'annan kuma zai gafarta mana zunubanmu. Ashe kenan daga cikin fa'idar da ake samu idan ana so ana ƙaunar Allah kuma ana so Allah ya ƙaunace mu, to mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine kadai wanda za ka samu wato yadda ta Ubangiji. In ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam za ka samu haske, tunda Allah Maɗaukaki ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, wannan alqur'ani shiriya ce gare ka ga kuma al'ummanka. Ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam kana shiryarwa zuwa ga tafarki mai kakki. Inna hadha alqur'an yahdi lillati hiya aqwam, lallai wannan qur'anin yana shiryarwa zuwa ga tafarki wacce take ita ce mafi miƙaƙƙiya, wacce za ta kai ka ɗoɗar zuwa ga aljanna alfirdausil a'la. Saboda haka ne Allah Maɗaukaki ya sanya mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mu ƙaunace shi, sa'annan kuma mu bi dokar Allah idan muna son Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaunace mu kuma ya so mu. Ashe kenan ɗan uwa musulmi mai kallo na da sauraro, idan har kana so Allah ya ƙaunace ka, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka tsaya a inda ya tsaya. Shi sa hatta wani mawaki ma yake cewa mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Kenan na tsaya ga Annabi Muhammadu. Duk wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu baya taɓewa a duniya kuma baya taɓewa a lahira. Sai ce mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Ashe kenan tsayawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine zai sa Allah ya ƙaunace ka, Allah kuma ya baka aljanna. Wannan yana daga cikin shiryar Qur'ani. Saboda haka in har muna so Allah ya ƙaunace mu, to mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ƙaunace mu. Sa'annan daga cikin fa'idar ya gafarta mana zunubanmu. Ashe kenan cikin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sirri. Shi sa ce alaikum bi sunnati, Na hore ku da bin sunnata. Ashe kenan idan mutum ya tsaya akan sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, zai tsira a duniya kuma zai tsira a lahira, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana falala na wannan Ƙur'ani. Mu karanta shi, mu yi aiki da shi kafin lokacin da za a zo za a wayi gari babu ƙur'ani a cikinsa. Saboda hasken ƙur'ani mu haskaka zukatanmu, mu haskaka ayyukanmu, mu haskaka gidajenmu da kuma hasken ƙur'ani da shirya ta ƙur'ani, saboda mu tsira duniya da lahira. Allah ka tsiratar da mu da tsiranka a duniya da lahira da shirya ta Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.